A yau take ranar sallar ma'aikata a duk faɗin duniya, banda a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, da aka mai da wannan rana ta 1 ga watan Mayun shekara ta 2026 kama da ranar zaman makoki, domin an hana ma'aikata cikin ƙasarmu ta Nijar gudanar da defile na wannan sallah. Sakamakon sanarwar da ofishin ministan ma'aikata ya fitar a ranar 29 ga watan Afrilun da ta gabata, yana mai kwaban cewa saboda dalilai na tsaro an hana ma'aikata su aiwatar da defile na wannan sallah a duk faɗin wannan ƙasa tamu mai dubin albarka, abinda ya ɓata rayuwar ma'aikata har wasu daga cikinsu suka fara gunguni daga ƙasa kus-kus-kus, duk da yake da yawa daga cikinsu ba su da kuzari na su fito su ƙalubalanci wannan mataki da su waɗannan hukumomi irin na kama karya suka ɗauka ta hana aiwatar da defile na wannan sallah, wacce rana ce mai cike da ɗimbin tarihi ga ma'aikata a duk faɗin duniya. Sakamakon tahiyar jerin gwanon nan da aka yi a birnin Chicago na ƙasar Amerika a shekarar 1886, inda ma'aikata suka hito suka nuna rashin jin daɗi da amincewarsu sakamakon abin da suka kira gallaza ma ma'aikata da ake yi ta hanyar tursasa su suna aiwatar da ayyuka tsawon awa da awowi. A shekarar 1889 a ƙasar Faransa ma ma'aikata sun fito ɗauke da alluna da aka rubuta samansu awa 8 na aiki, inda daga wannan lokaci aka maida ita wannan rana ranar hutun ma'aikata ta hanyar ba su dama su hito su gayi ra'ayoyinsu, ma'ana irin ci gaban da ma'aikata suke fuskanta da kuma irin ƙalubalen da ke damunsu. To a karon farko a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar an hana ma'aikata su aiwatar da wannan sallah. Makamancin irin haka da aka taɓa gani shine a shekarar 2020 ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasarmu ta Nijar Isuhu Muhammadu, inda aka yi kwabai da cutar corona. To a wannan karo kwabai ne aka yi da taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasarmu ta Nijar. Duk da yake ba a hito ga hili ƙarara aka yi bayani dalla-dalla shin menene waɗannan hukumomi irin na kama karya suke jikara wanda ya ingiza su ga ɗaukar wannan mataki na cewa sun hana ma ma'aikata su aiwatar da defile na wannan sallah, har suka ba su umarnin cewa ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban cikin maganganunsu da za su yi albarkacin ita wannan rana ta 1 ga watan Mayu, ranar sallan ma'aikata, sai dai su yi zancen abin da ake kira da suna refondation da dai sauransu. Abin da ke gaban mamaki dangane da wannan bahagon mataki da ya ɓata rayuwar ma'aikata cikin ƙasarmu ta Nijar shine deux poids deux mesures. A jiya kowa ya gani inda magoya bayan waɗanga sojoji masu kama karya sun hito a babban birnin Yamai sun yi irin nasu taro da sunan cewa sun hito su ba da goyon baya dangane da abin da ya faru cikin makwabciyar ƙasarmu ta Mali, suna ga jajantawa, maganganu irin na rainin wayo. Saboda ko ba komi, cikin jihar Tillabéri, jihar Tawa, jihar Dosso da kuma sassa daban-daban na ƙasarmu ana kai hare-hare waɗanda suke yin sanadiyar salwantar da rayuwar al'umma.
Kan jami'an tsaro FDS da kuma talaka bawan Allah wanda bai ji bai gani ba, ana ga tursasa mai, ana ga amsar zakka, an raba mutane da matsugunansu, ana kawo musu hare-hare, an kwashe musu busashensu, amma babu wasu ƙungiyoyin farar hula ko wasu masu bakin kwaɗa a ji da suka taɓa hitawa suka aiwatar da jerin gwano ko kuma suka fitar da wata sanarwa ta nuna Allah waddai dangane da abubuwan da ke zuwa suna dawowa waɗanda ke tayar da hankalin al'umma cikin ita wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kenan dai ko a so ko a kiya, wa'anga tarkacen sojoji da su da masu ba su goyon baya sun raina hankalin 'yan Nijar. Ta rage gare mu mu al'umma mu tashi tsaitsayen daka, mu ɗauki al'amurra cikin hannunmu, saboda ko ba komi ƙaryar bado ta ruwa ce, da garinmu ake tuwo a tuƙa a hana mana. Al'amarin da ke faruwa cikin makwabciyar ƙasarmu ta Mali babbar ishara ce, babbar izina ce. Gar a runguma hannuwa ana kallon su, ƙasarmu na ta ƙara lalacewa, alhali su ba su da solution ko ɗaya. Su kan kansu sun riga ya sun dabirce, sun yi abin ya sha musu kai, ba su san inda za su dakwawa ba. Sai kwamfulo suke nan suna ta yi suna ƙarawa, su tamka wagga, su ƙulla waccan, su walwale ta. Babu wata maganar taɓarɓarewar tsaro da a dalilin ta ne aka hana ma'aikata su aiwatar da defile na wannan sallah. Illa iyaka ba a son duniya ta san halin da ma'aikata suke ciki. Duk da ƙaryar da aka yi ta yi ma mutane cewa ƙasarmu ta samu 'yancin kanta, tana da arziki na kanta da kanta, alhali rayuwar ma'aikata da sauran 'yan ƙasa cikin ƙasarmu ta Nijar tana ta gayyara tana ƙarawa. Abinda kowa ya sani a wannan rana, ƙungiyoyin ƙwadagon ma'aikata daban-daban in sun yi defile suna yin diskur su ga ina aka ci gaba, ina kuma ake fuskantar koma baya. Shi dai a takaicen takaicewa, wannan mataki da aka ɗauka hanya ce ta ƙara martsike 'yancin faɗin albarkacin baki. Sannan kuma ta hito ga hili ƙarara cikin zancen da Modi ya kuɗi cikin RTN da yake cewa komi ya daidaita salim alim cikin ƙasar mu ta Nijar. To in har ofishin ministan ma'aikata ya iya hitowa ya ce saboda dalilai na tsaro an hana defilan ma'aikata a wannan rana, kenan babu gaskiya ga zancen Modi, akwai wani abin da ake ɓoye ma 'yan ƙasa 'yan Nijar. Muna nan tahe da bayani dalla-dalla dangane da halin da ake ciki sakamakon kuskusniya da tuggu da makircin da suke nan suna ƙulla ma kansu da kansu. Shin wane ne ke yi mu wani bugun mummuke tsakankaninsu? Za ku samu wannan amsa cikin shirinmu na gobe idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.